Hajiya Naja'atu Yakasai, a wannan masana'anta ta shirya fina-finai ta Kano, akwai wanda yake shine madubinki, ko wanda take ita ce madubinki, ita kike duba ganin jajircewarta a harkar waƙa ko jajircewarsa a harkar waƙa, ke ma kike ƙarin samun ƙwarin gwiwa?
Eh, ni duk wacce ta irin kamar wanda muka zo muka tarar haka, muna kallon su, abubuwan da suka bi, inda suka yi nasara, duk ma dai kallon yadda takun suke, muna kuma wa'insu abubuwa daga cikin rayuwarsu wanda ya zama mai kyau ne, wanda ya sa suka yi nasara.
Yawwa, akwai irin su.
Kuma muna bin irin wa'annan hanyoyi.
Masha Allah. Kuna samun shawarwari daga gare su?
Kwarai kuwa.
Kuma kun kasance masu biyayya a tare da su.
Kwarai.
Dan an ce da na gaba ake gane zurfin rijiya.
Kwarai kuwa.
To masha Allah, Hajiya Naja'atu Yakasai, zaki ce a karaɗa akwai fashi da tambaya. Shin a wannan sana'a idan kin taso zaki wata waƙa, kina neman shawarwari ne, koko kina da marubuci da yake rubuta miki waƙar, koko kawai direct in kika tsaya da kanki zaki fitar da karin, ki fitar da anshin da tango, kawai ki nufi studio ki rera?
Eh, ana iyawa, amma kuma akwai marubucin, akwai wanda za ka yi wa shawara, akwai kuma marubucin kamar malam.
Ne malam malam.
To da abin da kake so, in ina da wata waƙa zan iya samun shi in gaya mishi, kaza kaza, to shikenan sai a yi.
Sai ki bi shi da wannan hikimar, komai na babba ya fi na yaro ko?
Yawwa.
Yau. To, Hajiya Naja'atu Yakasai, mun kwararo tambaya. A sana'a ta duniya kowace tana da ƙalubale, musamman ma sana'ar nan da ta shafi sana'ar waƙa da ita kanta cikin masana'antar. A lokacin da kika yi tunanin yanke shawarar za ki shigo masana'antar nan da yin wannan sana'a ta waƙa, kin samu ƙalubale walau daga iyaye ko 'yan uwa ko dangi?
To, wani lokacin ka san aka ce za a irin wannan sana'ar, sai a ringa ganin kamar kai ɗan wasan Hausa ne.
Eh, gaskiya ne. Saboda aka ce a masana'anta a haɗe.
Eh, to alhamdulillah dai Allah ya sa akwai fahimta da ina da yayi da babu nake gaya mata, sai ta ce to, sai take gaya wa ni. Akwai wannan da nake gaya maka, Mu'awiya Fasaha.
Eh, Mu'awiya Fasaha.
Wani ya unguwar ɗan uwana ne, yawwa.
Eh, a kara ɗan a kara ɗan
To iya daga ɗaya daga cikin wanda ya sa mu aka bari. Sai uwana ya ce ai ga Mu'awiya nan, kaza kaza kaza, to shikenan, ce in dai ta kula da kanta, shikenan.
Saboda yana ciki. Haka ne.
Ta gane dai ita mace ce. To haka.
Gashi nan su kansu dai abokan sana'ar, alhamdulillah, ba ganin ido ba, kina samun yabo daga gare su wajen kamun kai da taka tsantsan. To jan haka nake kira ga mutanen ma da suke yawa wannan sana'a mummunan fahimta, su fahimci cewa waɗansu daga cikin wanda suke wannan harka akwai ƙarwa da ƙaddararsa. Idan Allah ya kaddara a sana'a kaza fa a nan abincin ka yake, sai ka tafi, sai kuma ka aikata wannan sana'ar.
Ai kwa dai.
Amma fa banda sata, don sata ba ma kiransa a kaddara.
Ai kwa dai.
Amma abin da muke so a koda yaushe, ku yi kyakkyawan fata ga masu wannan sana'a. Wa'yansu 'ya'yan malamai ne, wa'yansu 'ya'yan sarakuna, wa'yansu 'ya'yan masu hanshakan masu kuɗi, wa'yansu dai ga su har 'ya'yan ustazan duk da su a wannan masana'anta.
Ai wallahi.
To wato da kika samu goyon baya daga iyaye, aka ce kuma ga ɗan uwanki Mu'awiya Fasaha shi ma yana harkar, kin ga Allah ya sa kin samu ma wani mafaka ta wannan tsani da za a iya barin ki. To Hajiya Naja'atu Yakasai, ya mu'amalar ki da abokan sana'a?
To ni dai gaskiya lafiya ƙalau. Alhamdulillah.
Masha Allah.
Ban ji an ce wani ya ce ne mai bani ma, kuma ban ce wani ya yi min ba.
To alhamdulillah, abin da ake
Da dai rayuwa ce yau da gobe. Wani zaka mai daidai, wani ba za ka yi mai ba. To amma alhamdulillah, wanda muke ganin kamar muna yi wa daidan sun fi wanda ake wa ba daidan ba. Ba an gode wa Allah, lafiya lau muke zama da abokanan hulɗa.
Masha Allah. Dama dan adam tara yake bai cika goma. Wani zaka faranta mai, wani zaka iya bakanta mai, baka san ma ka bakanta masa.
Gaskiya ne.
Wannan haka yake. To Hajiya Naja'atu, gashi mun kwararo hira, ga kuma lokacin da muke ɗiba na wannan a karaɗar ya tafo, duk da dai na san akwai bayanai ke ba da kasancewar da aikin nan da yake gaban ki da wasu gurare suna jiran ki.
Gaskiya ne.
Hajiya Naja'atu Yakasai, za mu iya cewa yanzu ko yaro ɗan shekara 10, 12 ko 13 in yana waƙa, ya ga muryi waƙarsa ya cancanci ya kira ki ki sa baki a cikin waƙar nasa, zai iya kiran ki ki zo?
Sosai.
Ba za ki tunanin yaro ƙarami ba ne?
Ai ni ko na goye ne. Ai aiki ne.
Gaskiya ne.
Ai aiki ne.
Haka ne.
Kuma ba kai kaɗai ba ne. Mutum ya ji yana son ka, kai ka zo kai, ai abin ka girmama shi ne.
Wannan haka ne.
Muna da yawa fa. Amma sai mutum ya ji ya zaɓe ta ya ce kai ka zo kai masa, me zai hana kai ka je kai?
Masha Allah. Haka ne.
Kuma fa sana'a ce, ba kyauta za ka yi mai ba, biyan ka zai.
Haka ne, wannan Wannan haka ne.
Ba wanda ba za a yi wa ba.
Madalla, filin a karaɗa yana tare da fitacciyar mawaƙiya daga cikin farfajiyar masana'antar shirya fina-finan Hausa na Kano, Wanda aka fi sani da Naja'atu, ita dai Naja'atu Abubakar ake kiranta, amma in kiyata Naja'atu Yakasai. Wancan suna ne ilanzami, sunan ɗa da mahaifi, wannan kuma daidai ne, wannan kuma suna ce ta Kannywood na zama. In ka ce yanzu Naja'atu Abubakar, sai a rasa gane wacce ce, amma kana cewa Naja Yakasai, za a lalubo ta. Kuma ta bayyana mana cewa ita kowa a cikin wannan masana'anta abokin sana'ar ta ne, ba ta da abokin faɗa, kuma ita za ta iya zuwa ta yi wa kowa aiki ko da jariri ne. Hajiya Naja'atu Yakasai, wani kira zaki ga ƙananan mawaƙa wanda su yanzu haka ba su kamo ƙafar ku ba, su kai ga matsayin da kuka taka ba? Wani kuma shawarwari zaki ba su?
Kawai dai ni da shawarar zan ce a yi haƙuri.
Na sha Allah.
Da abin da za a yi sai an yi haƙuri.
Wannan haka yake.
Kaka kalli wani ka ce wani kaza, kawai kana so ka zama shi. To amma dai sai ka yi haƙuri, tunda baka sanya aka yi ya zama ba. Mu sa zuciyar mu salama, kar mu bari wani abu ya shiga ran mu. Kawai dai mu yi haƙuri. Mu zauna da kowa tsakani da Allah.
Masha Allah.
In dai muka tsarkake wannan, ba inda Allah ba zai kai mu ba.
Gaskiya.
Ka yadda sana'a kuma kake yi.
Haka.
In dai ka yadda sana'a kake, kawai shi ke.
Masha Allah. To ƙananan mawaƙa masu tasowa, musamman ma mata, kun ji nasiha daga na gaba, zan ce na gaba da ku. Kasancewar ita ta ga jiya ta ga yau a wannan masana'anta. Yanzu zuwa wannan lokaci, Naja'atu Yakasai, kin kai shekara nawa a wannan? Duk da dai abin da yawa.
Ai ba dai kawai bai ci shekara 10.
Shekara 10. An sare wa'ansu fa, ni na san an wuce 10 ne.
Wallahi tallahi.
An sare wasu shekarun fa.
Eh, ai bai fi a ce sha kaza ba. Amma dai 10.
To alhamdulillah, duk da haka kuma aka samu wannan nasarorin.
Alhamdulillah.
To masha Allah. Masu sauraron shirin A Karaɗa, kun ji daga bakin Hajiya Naja'atu Abubakar, wanda aka fi sani da Naja Yakasai, a cikin wannan shiri namu na A Karaɗa, inda muka tattauna da ita dangane da nasarorin da ta samu. Hajiya Naja'atu, kafin mu rufe, tattaɓo kina waƙar siyasa, kina ta sarauta, kina ta fim, kina ta soyayya, kina ta yaban shugaba sallallahu alaihi wasallam. Amma ban ji kin faɗi wata waƙa guda ɗaya da ita ma ya kamata a ce kina yin ta ba, ko kila ma kin yi ta a dai irin waƙoƙin da kike.
Wace?
In ba ki kacinci kacinci ba. Za ki iya tuna waƙar?
Wace?
Ko ina kin taɓa? Ko ina kin taɓa, to akwai ɓangare ɗaya. Ban ji ta ba, ɓangaren waƙoƙi irin na tallan kamfani.
Oh, ke da tallace-tallace ba?
Tallace tallace.
Muna talla har da jingil.
Har da jingil.
Baban Nura.
Oh, muryar Baban Nura, idan na ji wani lokaci da mace.
Eh.
Kun ji ke ce.
Eh.
To masha Allah, ba ga waƙa Naja'atu Yakasai ta daɗa faɗaɗawa har da jingil, wato irin tallace-tallace kenan a gidajen rediyo, yadda ta bayyana wani shi ma fasihi wanda Allah ya bashi baiwa wajen iya tallace-tallacen kamfanoni, Baban Nura, wanda a lokacin idan kuka ji muryar mace, to Naja'atu ne. Zaki iya tuna mana wani ɗan murya nan na irin wannan talla?
Wai wai wai.
Eh?
Wallahi tallahi tallunan dai.
Suna da yawa.
Suna yawwa.
Kuma kan ma kamfanonin su ce wani ta nuna son kai, kila akwai wani kamfani da yake ƙoƙarin ya jefi Hajiya Naja'atu da wasu maƙudan miliyoyi ko wasu kujerun haji da na umara. To masu kallon mu a wannan shiri, inda firan mu ya zo ƙarshe kenan, ni masoyana na Akaraɗa da ku masoyanki na faɗin duniya, Naja'atu Yakasai, wani saƙo zaki aika musu gaba ɗaya ki haɗa?
To dai mu ne musu fatan alkhairi.
Masha Allah.
Muna roƙon Allah dai ya sada mu da alkhairi.
Masha Allah.
Ya bar mu kuma a cikin soyayyar ma'aikin Allah.
Sallallahu alaihi wasallam. Kin riga kin gama magana a nan fa, ba wani abin cewa kuma. To mun gode masu sauraron mu a cikin shirin A Karaɗa, sai kun sake ji na da wani fitacce ko fitacciya a wannan masana'anta ta Kano. Ina muku fata alheri, ni kaina A Karaɗa ina godiya da kasancewar ku tare da ni a kowane wani lokaci. Na gode. Yawwa.